Siyasar Najeriya sai ɗan Najeriya. A yau ɗinnan za ku ji babban dalilin da yasa ake ƙoƙarin a samu gagarumin matsala tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma sarkin waƙa, wato Dauda Kahutu Rarara. Sannan kuma yau ɗinnan za ku ji babban dalilin da yasa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake ƙoƙarin dawowa jam'iyyar APC. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ɗin yake ƙoƙarin komawa jam'iyya mai alamar masara. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa mai girma Kashim Shettima shi ma kansa yake ƙoƙarin canza sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Sannan kuma za ku ji dalilin da isa shi kansa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa Atiku Abubakar yake ƙoƙarin komawa jam'iyyar Labour Party. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa shi kansa injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, yake ƙoƙarin cewa za su yi kantawaye, ko kuma mu ce zai bi wato injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar ta APC. Sannan kuma za ku ji dalilin da yasa ake ƙoƙarin samun matsala tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dauda Kahutu Rarara. Maganganu da yawa suna ta yawo, inda a yanzu muka yi ƙoƙari, ko mu ce muka zauna domin tantance abubuwa daban-daban domin fayyace muku zare da abawa. A cikin wannan tasha tamu kacal za ku dinga samun dukkanin wasu shirye-shirye masu ɗimbin muhimmanci, musamman ma game da siyasar Najeriya, abubuwan da suke faruwa tsakanin manyan 'yan siyasa da kuma ƙananan 'yan siyasa, musamman ma game da almundahana da ake ta yi a cikin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Bayan dogon bincike, mun gano matsalolin da suke faruwa tsakanin arewacin Najeriya da kuma shugabannin Najeriya, sannan kuma mun gano abubuwan da suke faruwa musamman ma game da ta'addanci da yake yawaita a cikin arewacin Najeriya. Abubuwa da yawa suna ta faruwa a cikin arewacin Najeriya wanda har gobe talaka ya kasa gane abin da yake damunsa, ma'ana ya kasa gane abin da yake faruwa a cikin arewacin Najeriya. Da ta'addanci ya yi ƙarfi ne a cikin kudu, ko mu ce a cikin gabar maso arewa, wato jihar Borno kenan, inda a yanzu ko ta'addanci yayi ƙarfi a cikin jihar Zamfara, inda ta'addanci yayi ƙarfi a cikin jihar Sokoto, inda a yanzu ta'addanci yayi matuƙar wato tsamari, musamman ma a cikin jihar ta Zamfara. Bayan tattaunawa da muka yi da wani babban wakili, inda shi malamin kimiyya ne, inda ya fayyace mana zare da abawa, inda ya ce ga abin da yake zargi hakan ne yasa wato ake matuƙar samun wato ta'addanci a cikin jihar ta Zamfaran, inda ya bayyana cewa tabbas akwai abubuwa daban-daban da suke faruwa a cikin jihar, inda ya ƙara da cewa abubuwan da suke faruwa abubuwa ne waɗanda ba za a iya cewa komai ba, haka zalika ba za a iya faɗa komai akan hakan ba. Sai dai ya ce fa tabbas akwai wasu abubuwa wanda idan ya faɗa tabbas shugabanni za su iya yin ci a kansa. Ya roƙi alfarma kan cewa mu roƙi mu rufe sunansa da kuma matsayinsa da kuma jihar da yake, inda ya ce a taƙaice da ma za a iya taimaka mishi kar ma a faɗi ƙasar da yake. Mun yi tattauna da shi inda ya faɗa abubuwa daban-daban, inda a yanzu za mu gaya muku wannan abubuwa, inda ya ce ba komai ne yasa 'yan ta'adda a yanzu suka addabi wato jihar Zamfara ba, inda ya ce sun addabi jihar Zamfara ne ba don komai ba sai don wasu abubuwa da suke faruwa a cikin jihar, inda ya ce wato jihar Zamfara a yanzu tana ɗaya daga cikin manya-manyan jihohin da suke wato da albarkatun ƙasa, inda suke da albarkatun ma'adanan ƙasa, inda kuma suke da gwalagwalai da lu'ulu'u, haka zalika da man fetur, inda suke da wato ma'adanan ƙasar da ba kowace jiha ce take da shi ba. Inda ya ƙara da cewa bayan dogon bincike da suka gudana sun gano cewa tabbas a cikin jihar Zamfara, a cikin duwatsunsu, wato hatta dutsensu ba kowane irin dutse ba ne, inda ya mana misali, inda a lokacin ya ɗauko dutse a cikin wato wata jakarsa, sannan kuma ya ɗauko wani dutse daban, ya ɗauko wasu duwatsun daban-daban, inda ya dinga hargitsa su, inda yake cewa idan mun isa mu ɗauko ɗaya daga cikin dutsen, ma'ana dutsen da ya fi kowanne kyau. Amma da hargitsawa da yi, wato mu da kanmu, duk da ba aikin mu ba ne kuma ba sana'a mu ba ne, sannan ko ba za mu iya bambance wato dutse mai kyau da mara kyau ba, amma mukan iya ware dutse kwalli ɗaya wanda yake cikin wato gomannin dutsen da i watsa wato a ƙasa. Ma'ana shi wannan dutsen dutse ne mai kyau wanda kowa idan ka gan shi zaka ga cewa ba ainihin wato ba normal irin typical dutse ba ne, ma'ana dutse ne mai kyau wanda idan muka tsaya muka tambaye shi, bayyana cewa wannan dutsen shine dutsen da ya ɗauko daga cikin jihar Zamfara, inda ya ce wato hatta duwatsun su dutse ne mai kyau wanda duk dutsen da ka gan shi kamar kalar wannan, to tabbas akwai ma'adanan ƙasa a ciki. Sannan kuma dutse ne wanda ake iya sarrafa shi, wanda shi wannan dutsen ba a yin siminti da shi. Idan ku aka yi siminti da shi, to fa tabbas siminti ne wanda zai kasance ainihin siminti jahilin mai ƙarfi, sannan kuma siminti ne wanda zai kasance kafin a samu wato Abin da zai fasa wannan gini wato ba ƙaramin abu ba ne, ma'ana siminti ne wanda zai kasance mai ƙarfi. Sannan kuma ya ƙara da cewa, sannan da muka tambaye shi meye dalilin ka na faɗar hakan, ya ce misali idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ko shekarun baya ko kuma watannin baya, akwai wasu Chinawa da aka ce suna yawan shigowa cikin jihar Zamfara, wanda an bayyana muku cewa kuma ku da kanku kun san da cewa an sha kashe wannan Chinawa a cikin wato jihar ta Zamfara. Amma duk da haka suna yawan zuwa, sannan kuma duk da haka wato suna yawan ƙara ƙaruwa, har wato rigimar talafa wato komai ya zo ya wuce. Duk da cewa 'yan ta'adda, 'yan bindiga daɗi suna yawan kawo musu hari, amma hakan bai sa sun daina zuwa ba. Amma me yasa? Muka tambaye shi me yasa, ya ce saboda akwai wani ƙaramin dutse a inda suke zuwa ɗin. Iya wannan ƙaramin dutsen, inda wani bace ne ya bayyana cewa za su iya samun kuɗin da ya kai a kimanin kuɗin Najeriya zai iya kaiwa kimanin tiriliyan 45 a kuɗin Najeriya kenan idan aka juya shi, wato wani dutse kenan wanda ya bayyana cewa wannan dutse, albarkatun da suke cikin wannan dutse wato albarkatu ne wanda ba a kowace ƙasa zaka je ka samu wannan albarkatu ba, wanda kuma malaman kimiyya ko kuma mu ce 'yan Najeriya sun kasa gano wannan albarkatu da suke cikin wannan ƙarƙashin wannan dutse. Sannan kuma ya bayyana da cewa bayan wato wannan albarkatu da suke cikin wannan dutse, ya ce dutsen wani kalar dutse ne wanda iya darajar dutsen, ice ka ɗauki dutsen guda ɗaya ka kai shi wato ƙasarsu ko kuma ka kai shi wata ƙasa, ice iya shi kaɗai wato ba ƙaramar daraja za ka yi ba. Ice da kamar a ce za ka iya cika mota ɗaya, yi mana misali wato da a kori kura, ma'ana kenan mota wacce aka fi sani da 'yar ƙurƙura, ƙaramar mota kenan. Ice da za ka iya cika wannan 'yar ƙurƙura da wato wannan da wannan dutse, ice ka fita da shi ƙasar waje, ice kamar a misali ka kai shi ƙasarsu, ice wallahi iya wannan dutsen idan aka siye, ice kai da talauci, ice ƴaƴanka ma, ice jikokinka ma ba za su taɓa yin talauci ba. Ma'ana iya wannan dutse kenan wanda idan aka cika ƴar kurkura da shi, ice wato jikokinka ma ba za su taɓa talauci ba. Muka ce akalla za a baka kuɗi wanda ya kai kimanin nawa? Ice iya wannan dutse, ice zai iya ɗauko kuɗin da za a iya baka kuɗin da ya kai kimanin naira biliyan 25, biliyan 25 ice za a iya baka idan har dutsen ya cika wannan kurkura, misali kenan. Sannan ice bayan wannan dutse, ice akwai ma'adanan ƙasa daban-daban wanda wannan ma'adanan ƙasa suna da matuƙar daraja, suna da matuƙar tarihi. Wato ma'adanan ƙasa, ice na farko akwai dafaffun lu'ulu'u, akwai dafaffun gwalagwalai, sannan ice akwai zinarori daban-daban. Ice albarkatun da suke ciki, ice wannan idan ka ce za ka same su ko idan ka same su, ice kai da talauci, ice jihar ka, ice kai ƙasar kuma ba za ta yi talauci ba. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin abubuwan da suke faruwa.